Assalamu alaikum. Akramakallah, mai sauraro zai so ya san sunanka daga kuma inda kake magana yanzu haka.
To, a'udhu billah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabi wa man wala. Da farko sunana Aminu Abbas Gyaranya, kuma a daidai yanzu ina cikin masallacinmu mai alfarka na muka yi sallah, Jami'u Sheikh Abdul Sheikh Jami'u Sheikh Muhammad Nasir Kabara, wato Ashabul Kafiyar Raqimi da yake unguwar Gwale.
Akramakallah, duba da waƙi'ar da ake ciki yanzu ta keta mutuncin ma'aikin Allah wa iyazu billahi da aka samu wasu hasararru suke yi, wane kira za ka yi ga mahukunta ƙasarmu Najeriya da kuma al'ummar musulmi da suke cikin wannan ƙasa da ma musulman duniya baki ɗaya dangane da wannan iftila'i da ya same su?
To malam, ai kira na riga na gama yin sa tun a huɗu ba da na yi shi na gabatar yanzu nan. Sai dan kulasar abin da na faɗa shine cewa dole wajibi ne mu mu zama cikin shiri, mu ba da ranmu da rayuwarmu ga manzon Allah. Duk musibar da yake faruwa a duniya yanzu, ga shi rufe shabbaki, ya rufe harami, iya sallah ake a fito ɗawafin ma sai a hankali. Ba abin da kai ga wannan musifa illa raini ga manzon Allah. Kuma dama Allah ce in ba ku daina ba to Allah zai tashi duniya gaba ɗayanta. To wajibi ne shugabanninmu da suke iya kaya dokokin kujerunsu, in an saci ƙuri'a a ce za a ɗaure ka shekara 20, to akan annabi dace a fiye da haka. In ba a daina ba kuma Allah kaɗan muka gani. Mu kuma da ba ma yi ɗin, wajibi ne mu fito mu dafa manzon Allah iya rayuwar mu, iya ranmu. Da kan zama mai shirin zanga-zanga babba da ba da ranmu, muddin gwamnati zuwa kwanukan da muka bata bata fito ta wani abu kai ba, to mu za mu fito mu yi zanga-zanga da dole sai an yi isar da sako ko an bar da gwamnatin a kawo wadda za ta kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah mun.
Na'am, akramakallah, mai sauraro zai so ya san sunan malamin daga kuma inda ake magana yanzu haka.
To, sunana Muktar Abdulkadir Ɗandago, kuma na magana ne daga nan masallacin Amirul Jaish radiyallahu ta'ala anhu da ke Sani Mai Nage Gwale.
Akramakallah, wani kira kake da shi zuwa ga mahukuntan ƙasar nan tamu da ma al'ummar musulmin da suke cikin ƙasar, duba ga ibtila'in da aka samu wasu marasa rabo suke iya keta mutuncin alfarman manzon Allah da ahlul baitu ɗinsa?
To, abin da kiran da nake da shi, ya kamata mahukunta su sani. Da farko dai suna cikin duniya. Wannan duniyar gabaki ɗayanta Allah bai halicce ta ba sai dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Takawa da suke a doron duniya da jin daɗi da ni'ima da abin da Allah subhanahu wata'ala ya ba su, Allah subhanahu wata'ala bai yi su ba gabaki ɗaya sai dan manzon Allah. Duk abin da ka gani a rayuwar duniya, Allah ya yi shi ne dan bawansa tilo guda ɗaya shi kaɗai, shine sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To ya kamata wanda ya riga ya zama haka a kiyaye mutuncinsa, a kiyaye alfarmarsa, a kiyaye darajarsa, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya kururuta a cikin Alkur'ani. Wannan shine abin da zai kuɓutar da su, ni'imarsu ta ci gaba da samuwa. Amma idan ba haka ba, rayuwarsu tana cikin haɗari ma damar za a taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan abin ya ishe su izina, abin da yake faruwa a duniya yanzu tun daga ƙasar China. Sun san menene musabbabiya abin da ya faru, sun san menene abin da ya faru, tunda suna jin labarai, suna kallon labarai, suna komai, suna da abubuwa a hannunsu na ganin labarai. Sun san menene, sun gani waɗanda suke kafirai musulunta suka dinka yi a lokaci guda a ƙasar China, suka dinka shahada suna karɓar musulunci. To me ya ja wannan? Taɓo fushin Allah. Menene ya ja wannan? Taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya kamata ga mahukuntan duk duniya, ba Najeriya kawai ba, lallai su yi ta kansu, kamar yadda Allah yake faɗa, alaikum anfusakum. Lallai su ta kansu. Menene ta kansu? Idan ba su ɗau babban mataki akan wannan al'amari ba da ya faru a ƙasar Kano yanzu, ana ji ana gani, wani ya fito ya aibata shugaban halittar Allah, sannan ya fito ya aibata yarsa mai tsarki na Fatima. To wallahi wannan musiba za ta game daga Najeriya kuma ta game duk duniya gabaki ɗaya. Kai, akan wannan in Allah ya ga dama sai ya bindige duniyar. To kaga idan ya riga yi haka, to kaga shikenan, ba maganar jin daɗin su ko kare kujeransu ko kuma abin da ya kamata.
Mai sauraro zai so ya san sunan malamin da kuma inda ake magana yanzu.
To, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim.
Sunana Mustapha Hussein Alkantara, kuma muna masallaci na Maulana Sheikh Muhammadu Nasiru Kabara da yake nan Sani Mai Nage a Sahabul Kafi.
Na'am, akramakallah, wane kira ake da shi zuwa ga mahukuntan ƙasar nan da ma al'ummar musulmi da ke ƙasar nan saboda wannan ibtila'i na wasu marasa rabo da aka samu da keta alfarman ma'aikin Allah a kan shehinsa?
To, na farko jaddadawa zami, kiran da zami ga hukumomi, kamar yadda idan wani abu ya taso ɓangaren hukuma, kamar irin 'yan baka da ake cewa masu shiga rediyo, da zarar wani ya taɓa gwamna ko mataimakin gwamna, ga misali Mustapha Jarfa ya taɓa deputy gwamna, har yanzu yana kurkuku, ana neman dai a ba da belinsa, amma dai ba mu ji labarin ya fito ba. To idan har za a taɓa mataimakin gwamna, a kama mutum a kai shi fursin ya sha fiye da shekara, to ina kuma ga ma'aikin Allah ko 'ya'yan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama? A matsayin gwamna na Khadimul Islam, ya kamata a ji kururuwarsa lallai lallai ya nuna shi Khadimul Islam ne, mai kishin musulunci ne, kamar da ake masa wannan lakabi, ya zama shine jagoran na datse wannan musiba. Kamar da ake cewa akwai manya, akwai manya, to a tono suwaye manyan. Sannan na biyu, a yi doka mai ƙarfi. Da abin da aka ce an yi doka, to ko bayan wannan gwamnati ba ta nan, doka tana nan. Kuma shi mai girma gwamna yana da sakatan jariya, Allah zai ta ba shi ladan wannan doka da aka yi. Kuma in an ce alkali ya yanke hukunci kaza na kisa, daman mutlaƙan duk wanda ya zagi manzo Allah sallama hukuncinsa kisa kawai, ba magana ɗauri a kurkuku. To muna kiran ga hukumomi, wannan gata za su yi wa duniya, gata za su yi wa kansu. Mu ci gaba da ganin martabar shugaba Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ko Allah zai takaita mana irin wannan musibu da kashe-kashe a ƙasar nan Najeriya da ake yi, kuma an rasa ta inda za a ɗau matakin yadda za a daina wannan kashe-kashen. Duk hanyar da za a bi an bi, jama'a ma ta Najeriya sai surutu suke a sauke manyan jami'an tsaro ko a gadade. To bilala illa wanda za a ringa taɓa manzon Allah da iyalin gidan manzon Allah sallama. Idan duk kowa zai zama security a Najeriya, ba za a daina musifa ba. Allah ya kiyaye.